Sunna TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan wata na Ramalana, malam zai gabatar da shirye-shirye kamar haka mai suna rabon mai rabo a goman Ramadan na ƙarshe. Kafin malam ya amsa tambayoyi, zai gabatar da takaitacciyar nasiha dangane da mu. Akarmakallahu, barka da zuwa, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Yan wa rabo mai rabo a cikin wannan watan shine wanda Allah ya masa ga makatar ya tsaya, ya dace, ya nemo dacewa wurin Allah, kuma ya lizimci littafin Allah da tilawansa da tadabbura a ciki, ya lizimci kiyamun laili a sayewa da niyan kusanci ga Allah, ya lizimci sadaka da ciyarwa a wannan wata mai albarka, ya yafe ma ‘yan wansa wanda da ya kulace su, ya jaddada imaninsa da addu'a da tuba. Ba yadda za a yi mutum ya gama Ramadan a ce ba samu canji a jikinsa ba, inda mutumi ne na gari. Rabo mai rabo shine wanda ya biyo dokokin Allah, ya bi koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai sa ya huta a nan duniya da lahira. Jama'a, goman ƙarshe ya kusa ya shigo, ya za mu yi mu ci nasara ciki? Daren da manzo Allah baya bacci, yadda nasi suka zo, shugaban talikai, wanda ma aljanna tun annabi Nuhu zuwa tashin kiyama ba wanda zai doso aljanna shi shugaban talikai, shi zai je kwankwasa ƙofa aljanna a ce waye, ya ce ni ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an ce da kai aka umarci mu buɗe ma. Amma baya bacci a daren farko, a daren ƙarshen Ramadana. To ina mu da bam san ƙarshen mu ba, ina mu bam san farkon mu ba, ina mu bam san yadda muke ba. Jama'a al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dare ne wanda za mu daina kasala da kin wuya, dare ne da za mu sa Allah gaba mu roke shi ya shirya da mu. Shi wannan daren da yake zuwa, mutum ya yi sakaici daren farkon ya wuce masa, ya yi sakaici daren na biyu ya wuce masa. To daren farko dai akwai kimsawa da ayyuka na gari wanda aka so musulmin kirki yi shi. Za mu fara abubuwan da ya kamata a yi shi a daki-daki inda Allah ya ba mu hali. Ya Allah, ka sa mu samu dacewa wannan dararen da suke zuwa. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka tosaya mana, Allah ka tosaya mana, ka sa mu samu dace wannan dararen da suke zuwa mana. Na'am malam.
Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan shiri na rabon mai rabo, wanda wannan shine halka ta ɗaya. Malam, tambayar mu ta farko tana bayani, tana tambaya ne akan cewa gashi Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da darare guda 10 wanda aka ce su ne darare na watan Zulhijja. To ga kuma Allah madaukakin sarki ya ce mana Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. To malam, akwai wani bambanci ne a tsakanin su na falala, tsakanin goman ƙarshe ta Ramadan da kuma goman farko ta Zulhijja?
Kowa da matsayinsa.
Na'am.
Ana Nuhu. Allah ya yi bayani, in baka fahimce shi ba ka koma harshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai bayyana maka abubuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manyan malamai sun yi bayani akan wannan abu.
Na'am.
Dararen ƙarshen Ramadan, dararen sun fi dararen goman farko na babban sallah.
Na'am.
Dararen, daren da yake cikin wannan daren da zan fara shi yanzu, babu irinsa a duk duniya.
Na'am. Na'am.
Shi sa Allah zai magana, ina magana akan Lailatul Qadr.
Na'am.
Bai faɗa rana ba, laila, ya amfani da laila, darare, ba yini ba.
Ba yini ba kenan, dare. Na'am.
To wannan yini babu, wannan daren babu irinsu a duniyan nan, saboda ko wani dare da yake a kunshe a ciki shine daren Lailatul Qadr,
Na'am.
wanda za mu yi bayana kansa.
To.
To amma goman farko na babban sallah akwai wuninsa wanda babu irin wuninsa kuma a duniya.
Na'am. To.
Akwai wuni wanda wannan wunin baya shi ya fi kuma wunin goman ƙarshe na Ramadan.
Na'am.
Akwai wunin Arafa
Na'am.
wanda babu irinsa a duniya. Akwai wunin na babban sallah da ranakunsu, waɗannan goman farkon wuninsu ya fi kowane irin wuni a duniya.
Na'am. Ayyamu tashriq kenan.
Ayyamu goman farko dai zuwa ayyam tashrikinsa.
Na'am to. Na'am.
To waɗannan ranakun wuninsu sun fi wancan wuri, don ba wunin da ya kai daren Arafa da waye gari babban sallah iji, babu su.
Na'am. Na'am.
Wuni ba daren ba, domin daren Lailatul Qadr ya fi shi.
Na'am. Na'am.
To dukkansu me yasa Allah ya ba mu wannan ranakun nan? Hadisi ya tabbata
Na'am.
da Kur'ani, nassin Kur'ani, waɗannan al'umman da suka wuce suka rayu shekaru fiye da namu,
Na'am.
suna da shekaru. In ka duba shekara Annabi Nuhu, da'awan kawai, da'awa aka fada shekara 1050, ba fada haihuwansa ba, shekara kira zuwa ga Allah.
Na'am. Mm.
To da ƙyale mu haka, wanda nassin ya tabbata al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kai 63 to koyaushe zai iya hamsa kira mutuwa. 53. Kuma Allah ya ce fa ma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishati radiya. To tayyib, wanda ya shekara 1050 ina aiki alheri, da wanda ya shekara 60 an je an auna aiki, wa zai shiga aljanna? Kaga wanda ya shekara 1000 ina aiki ba za a kwatanta da wanda ya shekara 60 ba. To amma Allah ina son bawansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, she ya sabbaba wasu ibada wanda waɗannan ibadan zai sa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kama wadancanin da suka wuce.
Mhm.
Zai sa wasu zamani da zamanin ibada a ciki zai ba da ladan da wanda ya shekaran 1000 ina yi a kama wannan. Saboda me? Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zu fadl azim.
Na'am.
Ba manzo Allah wannan.
Sallallahu.
Shi sa sai wa Arafa, mutum da ya siya Arafa sha kankare masa zunubinsa baki ɗaya ya koma ranar da aka haife shi. To wannan hajjin kenan sha Allah ya bashi zamani ne, kwanaki ne kaɗan shi sa wannan.
Na'am. Na'am.
To ga Lailatul Qadr kuma. To duk waɗannan abubuwan da sallah Juma'a, in ka ga mutum ya sallan Juma'a za a kankar masa zunubin zuwa wani Juma'a mai zuwa.
Na'am.
To me yasa? To saya ma Allah ya ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don su masu kama magabatan da suka wuce.
Na'am.
Khulasa, dararen goman ƙarshe na Ramadan sun fi dararen farko babban sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wuni yinin dararen farko na babban sallah sun fi wunin nan wunin ƙarshe, in ji manyan malamai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mm.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Malam tambayar mu ta gaba ta biyu ita ce, Malam an kwaɗaitar da a yi tahajjudi a watan Ramadana musamman a goman ƙarshe.
Mm.
To amma ban haddace Alƙur'ani ba, to ya zan yi?
Mm. Mutum zai iya tsayawa da tilawa ya ɗauko Kur'ani makansa
Na'am.
yi riƙe yi sallah, ba hana shi ba.
Na'am.
Don hadisin Imam Bukhari ya kawo shi bisigati jazm, ita na Aishatu tana da bawan da ta yanta shi, shi ke ɗaukar allon Kur'ani wanda yake jawo su a sallan Ramadana.
Na'am.
E, Saboda haka mutum da bai karanta Kur'ani ba, ko ba ku da mahaddaci, kuna so ku samu tsayewan inda magabata suka yi, to babu laifi a yi wannan dararen a saya kan abin nan da tilawan a Kur'ani, ba komai.
Na'am. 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 Na'am.
Ina fi son fararen Lailatul Qadr.
Na'am.
Na'am.
A tambaya ta uku malam take cewa, to malam, gashi Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana falalar Lailatul Qadari. To waɗanne faloli ne kuma suke tattare da shi bayan wannan da aka ce khairun min alfi shahr?
Da sigan da zaka tambaye mai fararen daren Lailatul Qadr zai fi dacewa, Madubu.
Na'am. Na'am.
Daren Lailatul Qadr ina cikin goma na ƙarshe ne.
Na'am.
Ko da wannan daren ba faɗa wani abu ba,
Na'am.
wannan dare aka saukar Kur'ani ta ya isa.
Na'am.
Don Kur'ani baki ɗaya albarka ne. To an saukar da shi a daren Lailatul Qadr ne, kuma goman ƙarshen wannan a cikin daren Lailatul Qadr, goman ƙarshe na Ramadan. Wannan shi ne ke nuna faradan dararen Lailatul Qadr da sauran goman ƙarshen.
Na'am.
Domin Allah ya sauka da Kur'ani ne a cikin wannan dararen. Kuma daren Lailatul Qadr daren da aka sauka da Kur'ani, yadda hadisi Ibn Abbas athari ya zo cewa lokaci aka ɗauki Kur'ani daga Baitul Izza aka sauko da shi akan saman farko domin a ringa sauka da shi munajjim.
Na'am. Na'am.
Wannan ya nuna cewa ranan da aka malaika Jibril ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ikra, ya dace da watan Ramadan wanda ya dace daren Lailatul Qadr.
Na'am.
Rayuwan bayan Allah baki ɗaya da shiryansu da rahaman ya ƙunshi Kur'ani ne.
Na'am.
Baki ɗaya rayuwan shiryan da muke ciki da nan duniya da lahira ya ƙunshi Kur'ani ne. Kuma Kur'ani aka sauka da shi a wannan dararen ƙarshen nan. Shin akwai rabon da ya kai wannan? Ba na suma akwai farar da ya kai wannan. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lanna aka sauka masa Kur'ani wanda babu irin Kur'ani da a nan duniya da duk annabawan da suka wuce ba sauka masa irinsa na Kur'ani. Ya tattara nan awwalina wal akhirina shine Kur'ani. Kuma ranna aka sauka da shi a daren Lailatul Qadr nan. To wannan ma ce Lailatul Qadr ba sauka da komai ba, shi Kur'ani nan ya ishe mu da alfahari da farin ciki a wannan daren.
Na'am. Na'am.
Kuma Lailatul Mubarak ne da Allah ke wasu daren mubarak ne.
Na'am. Okay.
Daren ina da daren Lailatul Mubarak inda malamai suka fassara shi. Kuma mala'ikun da za su sauka a ciki Allah ya faɗa, ba kowane dare ake sauka ba. Shan ya ce tanazzalu mala'ikatu da me wa ruh, atfil bayani ne.
والروح. Na'am.
Mala'ikatu, mala'iku za su sauka barkatai wannan daren. Shi ya atfi da mala'ika Jibril ma shi ma zai sauka. Duba amfanin wannan daren daban yake, wannan daren ya fi ƙarfin duniya ma. Kuma ladan da yake ciki kuma mai girma ne. Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, ya fi watanni nawa?
Dubu.
Watanni 1000. Lailatul Qadr wannan daren kawai sun fi watan 1000.
Na'am.
Me zaka ce da wannan malam Modibo? Saboda haka wannan dararen akwai abubuwa ciki wanda mai kasala zai sha wahala rayuwa ya yi bacci wannan lokacin. Za a sha mamaki masu baccin tsiya wannan daren ya wuce masu. Za a sha mamaki wanda ba su damu ba da wannan daren za su yi asara.